Masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarin mu mai suna ƙudurar Allah, wanda marubuciya Fatima Y. Adam ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda jinjina kanta Bintu ta yi cikin ba ta tabbaci. Anty Nafisa ta kuma cewa, to idan kuma ban san komai ba fa? Wani irin kallo Bintu ta wurga mata a fakaice, kana ta ce, ai na san ba zai yi a ce ba ki sani ba. Kin ga fa Anty Nafisa, ni taimakon ki nake yi kuma ina nema miki hanyar da za ki samu abin da kike nema ba tare da kin sha wahala ba. Idan kina ganin wannan ba hurumina ba ne, babu wata damuwa, sai mu canza shawara. Ta faɗa tana mai fargabar kar ta ɗauki maganarta ta ƙarshe. Ai kuwa cikin sauri Anty Nafisa ta ce, gaskiya Bintu, gwara mu canza shawara. Saboda ni kaina ban san komai game da wannan al'amari ba. Kawai ki taimaka ki kawo shawarar yadda zan ɓullo wa Umar ya faɗa min wani abu da yake ɓoye min. Bintu dai ba don ranta ya so ba, amma ta san a sannu za ta samu abin da take so wurin Anty Nafisa. Kuma ko ba komai ita ma samun bayanai daga wajen Abba Umar ɗin zai yi mata amfani. Don haka cikin natsuwa ta ce, shi kenan, amma ki ɗan bani nan da zuwa gobe. Gaggawa ba zai mana amfani ba a wannan gaɓar, amma ki yi haƙuri zuwa goben idan Allah ya kai mu. Anty Nafisa dai ba don ranta ya so ba haka ta haƙura. Tana fita Bintu ta kwantar da kanta jikin gadonta tare da lumshe idanunta. Tana mai tasbihi ga Ubangiji tare da ƙara gode masa akan baiwar da ni'imar da ya yi mata. Ita da kanta tana mamaki idan ta duba ta ga yadda take juya rayuwar Anty Nafisa. Duk da ba a son ranta ba, amma Allah mai ƙudura ya ɗora mata shakkar Bintu tare da bin duk abin da ta faɗa mata cikin hikimarsa. Ta san fidda gaskiyar mai gaskiya, ga shi dai ya ba ta ƙwaƙwalwa da tunanin abin da ta tsara wa Nafisan, kuma har hakan ya zamo mata alheri. Tun da ga shi ta sanadin shawarar da ta ba wa Anty Nafisa ta san abubuwa da yawa wanda su ya kamata ta sani tuntuni amma ba ta sani ba. Saboda wani abu da Ubangiji ya ɓoye wanda babu wanda ya san shi sai shi mai kowa da komai. Sai kuma wani irin farin ciki da ya mamaye ta saboda kasancewar ta samu mahaifinta a raye kuma wanda ya kasance kamili cikin wannan hargitsatsen family mai abubuwan al'ajabi iri da kala. A hankali Hajjo ta ɗaura hannunta saman kan ɗan nata tare da cewa, Habibu, me yake damun ka ne? Tun ɗazu ka zo ka sanya ni gaba da tagumi. Idan da wata matsala ba sai ka faɗa min ba. Ta ƙare maganar cikin yanayin damuwa da damuwar ɗan nata. Ɗagowa ya yi kana ya ce, wallahi Hajjo, ba komai ne yake damuna ba. Sai lamarin Yaya Mansur. Na rasa me yasa idan zai yi abu baya tunanin mai zai je ya dawo. Cikin son jin abin da ya aikata Hajjo ta ce, me kuma ya yi sababban? Cikin jin takaici abin ya ce, zuwa ya har sashin Baffa Hashim ya ci masa mutunci. Wai ya san su ne suka ɗauke masa Sayid. To wai su yi maza su yi gaggawar fito masa da ɗansa ko ya ɗauki matakin da ba zai yi wa kowa daɗi ba. Ya ƙarasa magana yana ɗan huro iska ta bakinsa. Shiru Hajjo ta yi saboda tsabar takaicin halin ɗan nata. Dadi Habib ne ya kuma cewa, ni abin da ya bani mamaki ma bai wuce yadda ya ɗora wa ɗan uwan mahaifin namu sharrin satar mutum ba. Ko ta ina hakan za ta faru? Kuma duk ya rasa wanda zai ɗauka sai Sayyid ɗan Mansur, mutumin da kusan shi ne ya raine shi da hannunsa. Hajjo da sai yanzu ta iya furta wani abu ta ce, anya kuwa Mansur baya shaye-shaye? Idan kuwa har baya shan komai to tabbas yana da taɓin hankali. Saboda abin nasa ya wuce makaɗi da rawa. Kuma wannan magana har gaban Alhaji, don wannan hauka ne da rashin kamun kai. Dadi Habib ya ce, ni ma abin da na yi tunani kenan, shi ya sa na fara sanar da ke, don kada ya je ya yi abin da zai ɓata musu zumunci. Haka ne Habibu, Allah ya yi maka albarka ya kuma shirya ku baki ɗaya, kai da ‘'yan uwanka. Da amin ya amsa cikin jin daɗin addu'ar mahaifiyar tasa. Kallonta take ta cikin niƙab ɗin da ke sanye a fuskarta, kallon da take mata kallo ne na tsana da ƙyashi. Da kuma uwa uba baƙin cikin da take son yi mata na toshe mata hanyar samun burinta. Tunda ta ƙi gaya mata inda Abubakar yake, wanda ita kuma ta yi yaƙinin cewa Laila ta san inda Abubakar yake. Kawai dai taurin kai ne ya hana ta faɗa mata, wanda ta san a ‘yan kwanakin nan za ta sauke mata shi. Sunkuyawa ta yi ta danƙi gashin kan Lailan tare da cewa, za ki iya gaya min ko har yanzu ba ki shirya ba? Kar fa ki manta, ke ce kika dawo da ni kan hanyar Da da na kauce mata, wanda dama shi ne sanadin sato ku daga wancan gurin. Amma sai wani dalilin ya sha kaina na sauka daga kan hanyar da nake da farko. Amma sai ga shi cikin tabbatuwar samun nasarata, sai ya zamana ke ɗin ke kika dawo da tunanina, to amma me yasa ba za ki yi min abin da nake so ba? Na ce miki in dai kika gaya min su waye mutanen da suka ɓoye ku da kuma inda suka ɓoye Abubakar, to na yi miki alƙawarin zan kula da rayuwar Bintu. Ba zan bari wani abu ya cutar da ita ba. Tana direwa Laila ta ɗauka da cewa ke ba ki isa ki kare rayuwar wasu ba, tunda ke ma ba ki iya kare taki ba. Kuma Bintu ba ta buƙatar kariya. Ba ta buƙatar kariyar wani bawa, kariyar Ubangiji take buƙata kuma ta riga da ta samu. Don haka sai ki bi wani sarkin. Bintu ta riga ta fi ƙarfin shu'umancinku. Gaba ɗayanku macuta azzalumai, insha Allahu ƙarshenku yana nan zuwa. Ni na gaya miki sai kun tozarta ke da duk wani mai kwatankwacin irin mugun halinki. Kafin ta gama rufe bakinta matar ta ɗauke ta da wani mahaukacin mari tana wani irin huci kana ta ce, "Ki kiyaye ni, ni fa ba a faɗa ina faɗa. Sai kin yi nadamar waɗannan kalaman naki, da ni kike zancen." Daga haka ta fita daga ɗakin tamkar kububuwa tana mai jin baƙin cikin yadda ta kasa samun abin da take so. Duk faɗi tashin da ta yi kuma take kan yi, ko a iya binciken neman Abubakar ta tsaya, ya isa a jinjina wa namijin ƙoƙarin da ta yi. Saboda ita farko neman Abubakar take yi amma sai ta yi kaciɓis da su Laila. Wanda sam da farko ba ta yi niyyar ɗauke su ba amma sai ta canza shawara. Ta yaudare su da nufin taimakon su za ta yi sai da suka ba ta labarin su kaf ba tare da sun ɓoye mata komai ba. Tun a lokacin ta so gaya mata ko waye ya ɓoye su, sai kuma ta yi rashin sa'a suka gano nufinta, shi ne dalilin da ya sa ta kwashe su gaba ɗaya ta killace da nufin za ta iya gane ko waye ta hanyar neman su Lailan da zai yi. Amma sai ta ji shiru, wanda hakan ne ya kuma tabbatar mata da cewa wannan mutumin ba ƙaramin shu'umi ba ne, saboda ya ƙulle duk wata hanya da za ta sa a gane shi. Wannan shi ne dalilin da ya sa ta san tarihin Laila da Fafi, kuma shi ne dalilin da ya sa take faman ajiye da su tsawon shekaru. Gane Bintun bai yi mata wahala ba tunda ta yi bincikenta yadda ya kamata. To kuma sai ga shi ita ma Bintun tana yaƙin neman mahaifiyarta. Abu ɗaya da ya sa ta rabu da Bintun shi ne tana so ta gano musu wannan mutumin. Da zarar ta same shi ita kuma lokacin za ta samu kyakkyawar dama a kansu su duka. Dole tana buƙatar sanin waye wannan mutumin saboda shi kaɗai ne yake da fawar riga ta samun abin da take nema.
Saboda shi kaɗai ne yake da power riga ta samun abin da take nema. Kuma tana ganin kamar Abubakar yana hannunsa, shi ya sa take da tabbacin su Laila sun san inda yake, tunda sun zauna tare da mutumin. Duk da cewa ita ba ta yarda da wani zuwa wajen boka ba, ta fi yarda da kaifin basirarta. To amma a lokacin sai da ta dangana da wani hatsabibin boka, wanda shi ne ya ba ta tabbacin a nan aka ɓoye Abubakar, sai kuma ga shi a maimakon ta samu Abubakar sai ta samu su Laila. Wannan abin shi yake matuƙar ci mata rai kuma tana da tabbacin sun sani amma shegen taurin kansu ya hana su faɗa mata gaskiya. Amma babu komai tunda ta haifi ɗiyar da za ta nuna mata komai ba tare da ta sha wahalar da ta sha a baya ba. Tun da ya shiga ofis ɗin bai huta ba saboda ayyukan da ya tarar. Sai dai lokaci-lokaci tana yawan faɗo masa a rai da tunanin ko yaya take, ko wane hali take ciki. Ya san ta da shegen tsoro, shi ya sa duk yake jin damuwa a ransa. Yana fatan dai Allah ya sa ba ta cikin firgici. Wayar da ke salular da ke cikin ofis ɗin ce ta yi ringing. Ɗagawa ya tare da amsawa da okay ya fara okay ya ƙaraso. Ajiyewa ya tare da ci gaba da duba wasu manyan fayil da ke gabansa. Sallama aka yi tare da turo ƙofar ofis ɗin. Abdallah ya amsa sallamar yana mai ƙurawa mutumin da ya shigo idanu don son tuna inda ya san shi. Har mutumin ya zauna Abdallah bai ɗauke idanunsa daga kansa ba. Cikin tsuke fuska Abdallah ya ce, "Me ya kawo ka ofis ɗina?" Ƙoƙarin tashi yake ya bar ofis ɗin saboda fes ya tuna fuskar mutumin, idan bai manta ba wannan mutumin yana daga cikin tawagar su Alhaji Nasir. To me yake nufi da zuwa har ofis ɗinsa? Alhaji Rufa'i kamar ya san tambayar da ke zuciyar Abdallah ya ce, "Abdallah, ka tsaya ka saurare ni, akwai tarin manufofi da kuma ma'ana da muhimmanci cikin wannan ziyarar tawa, wanda ban yi wannan ziyarar ba kai tsaye ba har sai da na nemi izinin dadinka Jafar.
Tabbas kuwa Abdallah, sauraron Rufa'i abu ne mai matuƙar muhimmanci. Don haka ina baka umarni da ka tsaya ka saurari abin da ya zo da shi. Dadi Jafar ne yake wannan furucin a yayin da yake sako kansa cikin ofis ɗin na Abdallah. Zama ya ba tare da yi wa daɗin nasa musu ba, sai dai zuciyarsa cike take da mamakin yadda aka yi zai samu wani abu mai muhimmanci daga bakin ɗaya daga cikin abokan gabarsa, wanda shi dai baya raba ɗayan biyu cewa yaudara ce. Amma dai bari ya saurare shi don ya ji shi kuma da wace iri almara ya zo ko kuma tatsuniya. Tunasarwa Alhaji Rufa'i shi ne babban yaron Alhaji Baba da ke kula da kasuwancinsa na Kano, kuma shi ke auren ɗaya daga cikin 'ya'yan Alhaji Baba wato Sakina, kuma ɗaya daga cikin 'yan ƙungiyar su Alhaji Nasir. Ga shi dai ya tattaki ya zo har inda Abdallah yake. Shiru ofis ɗin ya ɗauka na ɗan wani lokaci, kana daga bisani Alhaji Rufa'i ya ja doguwar ajiyar zuciya tare da maida dubansa kan Dadi Jafar. Ya ce, Jafar, akwai al'amari mai matuƙar ruɗarwa a cikin rayuwar iyalan mai gida. Ɗan gyara zamansa ya yi tare da ƙara fuskantar Abdallah ya ci gaba da cewa, tun a shekarun baya na fuskanci yadda al'amuran ahalin Alhaji Balarabe yake sauyawa da wani irin son zuciya da son dukiya da son duniya. Kasancewar ni ba mazaunin Abuja ba ne ballantana na sa ido a kan wasu miyagun abubuwan da suke faruwa cikin estate ɗin. To kuma ina cikin taraddadi da tunanin hanyar da zan ɓullo wa al'amarin. Kawai sai ga tayin da su Alhaji Hashim suka kawo min na son in shiga cikinsu saboda sun san ni ma zan taimaka. Kuma akwai manyan kadarorin Alhaji Baba a hannuna. Ganin wannan ma wata dama ce na samu ta samun zaƙulo abin da ake ta ɓoyensa da kuma makircin da ake son ƙullawa ubangidana, kawai sai na amshi wannan tayin cikin nuna farin ciki. Nan kuma aka shiga gwagwarmayar da ni da faɗi tashin yadda za a samu wannan ajiyar da kowa yake harinta. A lokacin na samu na tara hujjoji masu yawa a kan su Alhaji Hashim, sai dai har kawo rana irin ta yau na kasa gano abin da ake nema. Duk iya bincikena da bin diddigina, amma hakan ya gagara, kuma abin da na fahimta kamar dai ni ne kawai a cikinsu ban san wannan sirrin ba. Ni kaɗai suka rufe wanda na kasa gano dalilin haka. Har ma na fara tunanin ko sun harbo jirgina ne na son tona musu asiri, sai kuma na lura sam ba haka ba ne, kawai dai har yanzu ba su gamsu da ni ba ne. Ba yanzu suka shirya sanar da ni ba har sai sun gamsu da gaskiyata a cikinsu. Kuma ina zargin Alhaji Shamsu ya san komai akan abin da suke fafutukar nema, wanda shi ne baya cikin wannan ƙungiya tasa, hasali ma nuna musu yake ba za a haɗa baki da shi a ci amanar Alhaji Balarabe ba. Duk da cewa zargina bai tsananta a kansa ba, amma ya kamata a bi sawunsa don ina da tabbacin za mu samu wani abu daga ɓangarensa. Yana tsayawa nan a bayaninsa. Dadi Jafar ya ɗauka da cewa Alhaji Rufa'i, duk wannan bayanai da kai mana kamar tuni ne a wajenmu, sai ɗan abin da ba a rasa ba, da kuma manufarka ta shiga cikin su Alhaji Mansur. Saboda ba a zaune muke ba, kuma insha Allahu muna gab da tona wa kowa asiri. Miƙewa Abdallah ya tare da duban Dadi Jafar. Gane abin da yake nufi da yi ne ya sa ya ce, Abdallah, baka ce komai ba, kuma kana shirin tafiya, ko baka yarda da gaskiyar Rufa'i ba? Ɗan jim Abdallah ya tare da cewa zan neme shi idan na tabbatar da abin da ya faɗa gaskiya ne. Daga haka ya fita daga ofis ɗin ya bar su. Dadi Jafar ya ce da Alhaji Rufa'i, kar ka damu, na san zai yi nazari ne akan maganarka. Saboda Abdallah mutum ne da baya yin abu cikin gaggawa, komai yana yin sa cikin natsuwa ne. Shi yasa ba zai yi saurin baka yarda nan take ba. Alhaji Rufa'i ya ce wannan shi ne halin manya, kuma hakan abu ne mai kyau. Ka yi dacen haihuwa, yaronka yana da ƙwazo da himma da kuma uwa uba son tabbatar da gaskiya. Murmushin jin daɗi Dadi Jafar ya yi ba tare da ya ce komai ba, kana ya ji daɗi da Alhaji Rufa'i bai san matsayin Abdallah a gurinsa ba. Hakan yana masa nuni da cewa har yanzu su Alhaji Hashim ba su san waye Abdallah ba, kuma hakan yana nufin su ne da nasara a kan su Alhaji Nasir ɗin. Fitowarsa daga ofis ɗin kai tsaye mota ya shiga, Yahaya ya ja shi zuwa asibiti. Duk da yadda ƙwaƙwalwarsa ta ɗauki zafi da wannan al'amari, hakan bai hana shi nutsuwa ya duba marasa lafiyar da suke buƙatarsa ba. Duk da a can ƙasan zuciyarsa ji yake yi kamar ya koma gida a wannan lokacin ko don duba lafiyar Bintu.
Sai dai kuma hakan ba mai yiwuwa ba ne don da akwai ayyuka da yawa da suke gabansa. Wayarsa ya zaro daga gefen aljihun rigarsa, dannawa ya yi tare da ɗora ta a kunnensa. Ba a yi minti ɗaya ba aka ɗaga wayar. Cikin lafiyayyiyar muryarshi ya ce, "Sani, idan kana cikin Kano ina so ka yi min wani aiki a nan." Ban ji mai aka ce ta ɗaya ɓangaren ba, na ji dai Abdallah ya ɗora da ba shi bayanai akan Alhaji Rufa'i. Ya ɗora da cewa ina so bayanan shigo ya shigo da sauri. Ok kawai ya ce tare da kashe wayar. Ya tura ta maza.
To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni, Maman Al'amin.